Rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Ma'aikin Allah ke cewa man taba qabla an tatla ash-shamsu min magharibiha taba Allahu alaihi. Saboda haka Allah ta'ala sai ke cewa na wa huwa al-aziz al-ghafur. Shi shine al-aziz al-azim al-mani al-mani al-janab, shine wato mai karhi, mai kariya, ba wanda ya sai ya tinkare shi ko da magana ko da wani aiki, babu. Sai dai ka roƙe shi, ka kaskanta wajen shi, ka nema wajen shi, ka yi tawalu, Allah ta'ala sai ya baka. Amma ka tinkare shi da ƙarhi, ba za ka samu ba, ba za ka gan shi ba ma. Sama da kowa yake, sama da komai yake. Sai Allah ya ce allazi khalaqa sab'a samawat.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Allah ta'ala yake cewa allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqan. Har yau dai Allah yana mana bayanin wane ne Allah, mu san girman Allah, mu san mulkin Allah, mu san kudura ta Allah, mu san wahadaniya, don mu kiyaye dokokin Allah, mu bauta ma Allah shi kadai, kada mu hada shi da kowa, kada mu hada shi da komai. Mu kadaita Allah a cikin rububiyya, mu kadaita Allah a cikin uluhiyya, mu kadaita Allah a cikin sunayen shi da sifofin shi da kuma dukkan ayyukan shi. Allah ya ce shine allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqan, shine wanda ya halicci sammai riɓi bakwai. Sammai riɓi bakwai, tibakan kenan riɓi bakwai, wata akan wata, wata akan wata, har bakwai. Wasu malamai suka ce kowane riɓi an ɗora shi akan wani, kamar yadda ka san ka goge kaya bayan kaya wanki ka ɗora su ka laya su, ko kuma kamar yadda kika san ki ɗora kwanoni wani kan wani, ko wani abin da za a ɗora. Wasu malamai suka ce haka suke. Wasu malamai suka ce a ba haka suke ba, tsakanin kowace sama da wata akwai sarari, ba su haɗu ba. Kuma wannan shine magana mafi ƙarfi. Tsakanin kowace sama da wata akwai sarari, kowace daban take, amma wata saman wata take, ba wai liƙe ba, wannan na sama da wannan, wannan na sama da wannan. Kamar da kasan idan an yi gida bene bene, wani kan wani, wani kan wani, akwai sarari tsakaninsu. To haka ne, ba liƙe suke ba. A cikin kowace sama kuma akwai halittu, musamman idan ka bar sama ta duniya, to da ka je sama ta biyu har zuwa sama ta bakwai, bayan Allah ne mukramun, mala'iku ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba ma Allah akan umarni, suna aikata duk abin da Allah ta'ala ya sa su. To wanda ya halicci wannan sama da abin da ke cikin sama, tsuntsaye, dabbobi, mala'iku, mutane, aljanu, ƙwari, kowa da komi, Allah ne shi kadai, bai yi tarayya da kowa ba a cikin halittarsu. Babu ma wanda ya san lokacin da aka halicce su, sai bayan ya ƙare halittar komi da komi sannan kai aka sanyo ka. Kama a yi gida ne, sai an ƙare gida sai a ce shiga, baka san ya aka yi shi ba, yaushe aka yi shi, kaka aka yi shi, kawai saboda wato karamci. To haka Allah ya karrama mutane da dukkanin halittu a duniya, sai da ya ƙare komai, ba wanda ya ce mashi ko gaisuwa, balantana ya ce kama min nan. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci kowace halitta, ya kaddara mata rayuwarta gaba ɗaya, arzikinta, talaucinta, samun ta, rishinta, lokacin zuwa, lokacin komawa, da dukkanin al'amura. Saboda haka wannan yana nuni akan girman Allah, cewa shi kadai ya kadaita da halittar sama bakwai da abin da ke cikin sama bakwai din. Hakanan a wasu ayoyi da kuma ƙasai bakwai su ma. Wa min al-ardi mithlahunna, ya halicci su ma ƙasai bakwai kwatankwacin sammai bakwai. Su ma ya sanya halittu da yawa, ya sanya arziki da yawa, ya sanya abincinku, ya sanya ruwan shanku, ya sanya abin da kuke rayuwa ciki, ku yi gidaje daga ciki, ku gina rijiya, ku yabo ruwa daga ciki, a gina masai, a gina wane ne, duk abin da ku gani cikin ƙasa kuke ginawa. Allah ta'ala shine ya halicce ta, ya sanya ta dace da kowane aiki irin naku. Wanda zai dashe ta dace da ya dashe, wanda zai shuka ta dace da shuka, wanda zai gina ƙasa ya yi rijiya ko ya yi masai Ko ya wani gidan ƙasa, ko ma me zai ta dace. A gina a tono ƙarhe ko a tono arziki ta dace, a taka a je a dawo ta dace. Wanda ya wannan, babu shakka ya cancanci a kaɗaita shi, ya cancanci a gode mishi, ya cancanci a bi dokokin shi, abin da ya ce a yi, a yi, abin da ya ce a bari, a bari, kuma al'amurra gaba ɗaya a maida wajen shi, da samu da rishi duka a ɗauka a wajen Allah ne, a maida wajen Allah shi kare, da daɗi da rashin jin daɗi a wajen Allah ne, da rashin lahiya da lahiya duka daga Allah ne. Idan mutum ya wannan, ya girmama Allah, hakikanin girmama Allah, kuma ya maida Allah al'amuran da shi kadai ke da su, domin shi ya halicci samai da ƙasa riɓi bakwai bakwai, da kuma abin da ke cikin samai bakwai ɗin da abin da ke cikin ƙasai bakwai. Sai Allah yake cewa dan ka gano girman shi, ka gano ikon shi da mulkin shi, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, babu wani tafawut. Me tafawut? Tangarda. Babu wani tangarda a cikin halittar samai. Ko akwai wanda ya gan shi? Akwai wanda ya taba duba sama ko da dare ko da rana ko da sahi ya gano wani ɗan gyara da ya kamata a yi? Yau kuma mun tashi sama ta kece misali, sai an samu an dimke. Akwai wanda ya taba ganin hakan? Ko wata huda, ko wata ta ɗan rubuto tayo kamar rihin ɗaki ya samu matsala, ko wani waje yana yoyo haka da sauransu. Babu. Tun da aka yi duniya, duk wanda ya ga sama haka ya ganta, kuma haka ya barta, tun iyaye da kakanni, tun halitta farko har zuwa yanzu. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ke cewa kuma kai mai kallo ba ka gano wani tangarda ba a cikin halittar Ubangiji. Da yadda mai gini ya kai da gini, in ka dubi masallacin nan sai ka gano wata matsala, wani waje ya sha bamban da wani waje, kuma duka kalar su dai ne, amma wani waje ya shiga ko ya dan lankwasa ko ya karkace ko ya yi tudu ko ya yi kwari. Da yadda aka yi da injiniya ya kai da gwaninta ko ma wane ne, ko a shinhuda karo, da yadda ka kai aka watso ruwa sai an ga wani wuri an samu wata matsala ko ya ce. Amma halittar sama babu wani tafawut, babu wani tangarda, domin wanda ya halicce ta alhakimu ne, mutukin ne, gwani ne, ƙwararre ne. Duk abin da ya kyautata zai kyautatu 100 cikin 100, ko ka ce 1000 cikin 1000. Kawo kenan tun daga nan a sakan ma Allah ta'ala mulkin shi, a sakan mashi ikon shi, a ba shi girman shi, a kaɗaita shi. Babu wanda yake halitta kamar Allah, babu shi. Kwaikwayo ne yake, amma cikakkiyar halitta daga Allah ne. Shi yasa Allah da ya tsaya halitta ɗan adam, ya cika mashi halitta, ya zuba mashi ƙira diri. In ka duba haka ɗan adam, duk irin wato iya halittarka da iya ƙere-ƙerenka, ba ka da wani gyara da za ka cewa ga halittar ɗan adam. Duk inda kai gyara ɓanna ce za ka yi, duk abin da ka gyara ɓanna ce. Abin da Allah ya yi haka ɗin nan shine allazi ata kulli shay'in khalaqahu thumma hadahu. Allah ya halicci komi, ya cika mashi halittar shi, ya shiryar da komi ga aikin da zai yi, ya kyautata rayuwar shi nan duniya, ya kuma shar'anta mashi shari'a wanda zai kama ya hau ya samu kyautato al'amari a lahira. Wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda a cikin halittar shi babu wani tafawut, babu wani tangarda. Allah sai ya ce ka sake dubawa in kana ganin akwai. Farji albasara, ka karanta farji albasara, ka mai da kallon ka kenan. Bayan ka kalli sama ba ga komai ba, ba wani tangarda, ba wata matsala ko wata kita ko wata huda. In ka dawo sake mai da ka gani, ko baka diba da kyau ba ne yalla, ko kuma irin ya dan dishe, to sake maidawa, ka dan yi shiru ka sake maidawa. Farji albasara, ka sake mai da kallon ka, ganin ka. Hal tara min futur, shin zaka ga wani yaga ko wata kita? Ba za ka ganta ba. In ka shekara kallo ba za ka gani ba. Futur shine ashukuk, in ji Imam As-Suddi, ko kuma khuruk, yaga. Ibn Abbas ya ce waha, rauni. Kaga wani rauni ta rubuto haka, ta yi ko za ta faɗuwa, ko kuma tana ɗan rawa haka. Qatada ya ce khalalun shine khalal, a samu wata matsala. Ka duba ka ce kai, wurin akwai matsala, rihin nan ku hita, akwai matsala cikin shi. Irin da damuna an yi rihi haka, irin na ƙasa ko ma na ɗakin ne. Wani lokaci kawai Allah ya ga dama sai gwadi ikon shi, sai ga ya rubuto yana shirin faɗuwa, kaɗan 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 yana tsaga, sai ya nuna alama. Sai Allah ta'ala ya nuna wa dan adam, sai a ce kai, ku hita daga cikin ɗakin nan. To ka duba sama, ita tana da wannan? Ba ta da shi, ba ta da komai, yadda aka yi ta haka take.
Kuma abin mamaki, duk wani ginin duniya akwai tokara, akwai tokara, abin da ya tokare shi, ginshiƙai, asas, amma shi rihin sama baya da komai. Bi ghairi amarin tarawnaha, shine ya daga sama duk tsawonta, duk faɗinta, duk nisanta, babu wani ginshiki da zaka cewa gashi, babu shi. Inda akwai shi da ka gan shi, babu shi. An ba ka gan shi ba da ka yi karo da shi. An a ce akwai ginshiƙai cikin sama yanzu, a ce ba mu ganin su ne, Allah ya hana mu ganin su. Kana ta hawa tana sai ka bugi wani ginshiki ba gan shi ba, sai ka ce wannan ginshikin sama ne, akwai shi, sai da kame ya ce karo ko wani abu. Haka Allah ya gina ta, babu wani aibi cikinta, babu wani wato tangarda cikinta, babu wata huda ko wata yaga cikinta. Haka take cikakkarta da kyanta da kuma ƙwarinta da tsarinta. Allah ta'ala shi ne mai iko akan wannan kadai, ba wanda ya sai irin wannan sai Allah tabaraka ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce:
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah ya ce: thumma rji albasara, sannan ka sake mai da ganinka, karrataini, karo na biyu, ko kuma kalla sau biyu, ka kalla ka janye, ka sake kallo don ka tabbatar. Yanqalibu ilayka albasaru khasi'an, wato ganin naka zai dawo maka yana khasi'an, yana a kaskance, bai gano wata illa ba, shine kaskancin. Kana so ga illa ga ba sai ya zama to ba gano illa ba, ka samu kaskanci. Wa huwa hasir, kuma zai dawo maka yana dishe, ma'ana ka yi ta kallo har idan ka ya dishe, ba za ka gano wata illa ba, ba za ka gano wata illa ba. Saboda mi? Sana'a ce ta Allah, mutukin ne, Hakim ne, gwani ne, wanda ke da iko akan kome. Al'amuran Allah kuma kun fa yakun, da ya ce zamanto, kasance, shikenan. Amruhu bainal kafi wan nun, al'amuran Allah tsakanin kafin da nun ne, kun fa yakun. Saboda haka in muna jin wahala abu, kar mai kiyasta wannan wahala da Ubangiji tabaraka ta'ala. Ni a wajena abin da wahala, a wajena abin da wuya, yana da wuyar samu, yana da wuyar yiwuwa, yana da wahala kasancewa, amma a wajen Allah ba haka ba ne, kun fa yakun. Shi yasa al'amarin halittar samai da ƙasa da abin da ke ciki duka ya ce kamar kibta ido ne. Al'amuran alkiyama da halittar duniya da rayuwar duniya, duk wannan shekarun aru aru da za a yi ha a koma zuwa ga Allah, Allah ya ce kalamhil basari ne aw huwa aqrab, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amuran alkiyama bai zamanto ba, wato saukin shi a wajen Allah kalamhil basar, kamar kibtawa ido ne, aw huwa aqrab. Allah ya ce bal a'a, ya hi kibtawa ido sauri. Amma mu a wajen mu mutum nawa ya rayu ya mutu, al'ummomi nawa nawa aka yi suka wuce. Mu a wajen mu jimawa ne, dadewa ne, wahala ne, ɗaukar lokaci ne. Amma a wajen Allah kalamhil basari bal huwa aqrab, kamar kibta ido ne. A'a, kibta ido ma ta yi nawa akan al'amarin Allah. To haka na al'amarin Allah na wajen arzitawa, badawa, horewa, yaye wata damuwa, ba da wani matsayi, ba da arziki, ba da lahiya, ba da kyauta kowace iri ce, rahama, kalamhil basar ne, kamar kibta ido ne. In Allah ya so kawai sai mutum ya ga abin ya kasance. Aw huwa aqrab, a'a, ya mahi kusa da wannan. Da yawa mutum zai shiga wani yanayi na damuwa, na kunci, in Allah ya so lokacin da zai hita daga cikin wannan yanayin bai sani ba wallahi. In kasuwa ce ta kulle, ta kulle, lokacin da ta kulle yana jin ciwon abin, yana jin damuwa. In Allah ya kawo yayewa, wallahi bai san ba ta ina ne aka fara. Haka in talaucin ne ma kahin kasuwai ya rasa me zai kama, duk abin da ya kama babu haske ciki, lokaci ne bai ba. An Allah ya so, wala an tambaye shi wai yaushe ne ka fara samun wannan jarin naka, yaushe ka same shi, sai dai ta kama kama ko bai san ba me bakin zaren abin, yaushe ne abin ya fara, ya aka Allah ya koro mishi kiliyan, ta ina ya same shi, ya aka abin yake albarka yake bunƙasa, wallahi bai sani ba. Haka in lahiya ce, babu lahiya, an kada an raya, an je can, an je can, an dawo an hakura. Allah ya so lokacin da aka zare wato ciwon ya samu waraka, maganin dukan da ya sha sun yi kala 100, da za a ce wani magani ne kika dan samu saukin nan, Ta sani ba, saboda an riga an gaji, an riga an shiga cikin rudu, a sha wancan, amso wajen wancan, amshi wajen wancan, wancan a fara a aje, wancan a fara a zubda. Lokacin da Allah ya kawo saukin, ba a ma san wanne ne ba. Al'amarin Allah haka yake, bainar kafi wa nun ne, kun fa yakun, kalam basar ne, aw huwa aqrab. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a kalla, thumma rji al-basara, a sake dubawa, marratain karratain, ka kalla, ka janye, ka sake kallo, yanqalib ilayka al-basaru khasi'an, ganin naka zai dawo cikin kaskanci, wa huwa hasir, yana mai dishewa, har ka kai baka gani. In dai kace sai ka gano wani illa, wata tawaya, wata kasawa a cikin halitta Allah, sai ka gaji har idan sun dishe, dindimi ya sami ka ba gano wannan illa ba. Saboda mi? Saboda halitta ce ta Allah, wanda shine ya kyautata halitta komai, ya cika ma komai halittar shi, ya shiryar da komai. Allah tabaraka wa ta'ala shine mai iko akan komai. Saboda haka duk daɗi duk wuya a koma ga Allah, ko samu ko rishi a koma ga Allah, lahiya ko rashin lahiya a koma ga Allah, duk abin da ya kunci a koma ga Allah, in an samu din ma kuma a tsaya ga Allah. Domin al'amarin Allah shine tabbatacce, kuma yana tabbata cikin sauƙi, kuma duk abin da Allah ya tabbatar da shi ya tabbata, abin da duk Allah bai tabbatar da shi ba ba zai tabbata ba. Ina komai da komai a koma wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan abauta ma Allah madaukakin sarki, a nemi arzikin Allah, a nemi lahiya wajen Allah, a nemi kwanciyar hankali wajen Allah, duk wata kyauta daga Allah ne a nema wajen Allah. Allah ta'ala yake cewa laqad zayyana sama'a dunya.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Daga cikin kyaututtuka da suke nuna girman Allah akwai halittar sama da yadda Allah ya ƙayata ta, kuma wannan taurari da ke cikinta da sauran halittu akwai hikimomi tare da su da yawa. Ba haka nan ba ne kawai Allah ya su, duk abin da ya gani akwai wata hikima tare da shi. Nan Allah ta'ala yana bayyana mana wasu daga cikin hikimomi da ya aje cikin sammai, wanda amfaninsa yakan dawo gare mu, sawa'an ko da mun sani ko mu sani ba. Yanzu Allah ta'ala yana sanar da mu. Allah ta'ala ya ce wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha. Haƙiƙa kuma mun ƙayata, mun kyautata wato sama ta duniya, waga wadda ke mu inuwa kenan, wadda muke gani. Allah ya ce mun ƙayata ta bimi bi masabiha, da wasu taurari masu haske. Masabi jam'u misbah ne. Misbah abin da ake nufi a nan shine tauraro. Wannan taurarin ado ne ga sama. Yanzu da yadi, musamman irin yadi irin naku mata, wanda haka ne yake kawai sample, babu komai cikin shi, da yadin da aka gauraya shi da wani ado, can baki, can bula, can tsanwa, can wane ne ya fi kyau? Da wannan wanda abin nan guda ne kawai, bugu guda ne, da wanda ke da wasu kaloli cikin shi, wane yahi? Babu shakka wannan yahi. To haka sama, da an bar ta haka nan babu wani abu, ba za ta yi daɗin kallo ba. To daga cikin hikimomi sai aka sa mata masabiha, hitulu, su ne tauraru. Sannan taurarin kuma daga cikinsu sai Allah ya hidda wasu, waje Allah rujuman lishayatin, muka sanya wasu taurarin abin jihar shaidannu ne, wanda suke zuwa sata amsa, jin magana wahayi na Allah, su samu magana guda ta gaskiya su kawo mabokaye, yan bori, yan duba, su kuma sai su hada da ƙarya ɗari ba ɗaya, sai su ba da labarin gaskiya ɗaya. Idan ya kasance sauran ƙararrakin ɗari ba ɗaya, sai a ce eh haka ne, ai sun ce kaza ya tabbata. Da haka suke gabanin a yi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma gabanin a aiko shi. Bayan an aiko shi sai Allah ta'ala ya rihe wannan ƙofa, sai aka yi tanadi na musamman na wasu taurari wanda idan sun taka juna, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, suka je sama dan sauraro wahayi daga mala'iku bayan Allah ya gaya musu, sai Allah ya jeho su da wannan taurari na wuta. Su ne kenan aka kawo aka ce waje Allah ha rujuman lishayatin. Taurarin kashi biyu ne anan, akwai wanda haske ne, akwai wanda su kuma Wato makami ne, abin jiho shedan ne. Sannan a wani waje Allah ta'ala ya bayyana mana wasu taurarin wanda su ma aikinsu daban, shine alamu ne, alamu da ake gano hanya, ka gano gabas, ka gano yamma, ka gano kudu, ka gano arewa da taurarin. Matahiya a lokacin da suna tahiya cikin dare, saboda sanyin dare sai a yi tahiya cikin dare, ko tahiya cikin ruwa ba gaba ba baya, ba a san gabas da yamma ba, ko kuma tahiya cikin sahara mutum ya ɓace babu wata alama. Sai Allah ya sa taurari su zamanto alama ga matahi. Mahi yawa an yi ɓacewa cikin dare, to idan mutum ya duba ya san taurari sai ya gano gabas, ya gano yamma, ina yake, ina zai je. Shine Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Allah ya sa wasu alamomi na taurari da shine suke samun shari'a daga tahe-tahen da suke yi na kasuwanci ko fatauci ko wani abin da ke makamancin wannan. Shi yasa Imamu Qatada, Allah ya ramshe shi, yake cewa innama khuliqat hadhihi an-nujum li thalathi khisalin. Imamu Qatada yake cewa ku sani cewa an halicci tauraru saboda ayyuka guda uku. Abu na farko ya ce khalaqaha Allahu zinatan lis-sama. Allah ya halicci wasu taurari don su zamanto kawa, ado ne ga sama. Walaqad zayyana sama a duniya kenan, ado ne ga sama, kamar adan tuha ko wata shadda ko wata atanwa. In ka kalla ka ga wannan adan haka sama take, wata baja, wata bula, wata gatunan kaloli suna canzawa. Kuma akwai wadda ita kadai ma ta canzawa take. In mutum ya kula yana ganin wata na canza, ta yi bula, ta yi tsanwa, ta yi ja haka. Akwai wanda kuma su haka nan kawai suke. Akwai wasu jawur makamin shaidannu wanda ake jiwa su da shi. Imamu Qatada ya ce wa rujuman lishayatin, wasu kuma makami ne, abin jiwa shaidan ne. Yake cewa wa alamatin yuhtada biha, akwai wanda alamomi ne na hanya wanda ake gano tahiya, a gano inda za a da inda aka hito, musamman cikin sahara ko cikin ruwa cikin dare an yi bacewa, to sai a kalla sai a gano. Yace faman ta'awwala fiha ghayra zalika faqad qala bi ra'yihi. Don wanda ya kawo wani aikin taurari ban da wannan, ya kawo ra'ayin shi ne, domin abin da Allah ya ce shine wannan. Wa adaa nasibahu, yayi asarar raban shi kenan, ya fita daga wato shari'a. Shine masu ilimi na tauraru, in sun ga wata tauraruwa an haihi wani, in sun ga wata tauraruwa ruwa za a yi, an ga tauraruwa mutuwar sarakuna da sauran tawili na ƙarya da ake. Wannan shine ya ce wanda ya kama wannan hanya ya bata raban shi a wajen Allah. Saboda haka tauraru ake su guda uku ne, kuma duka dan adam aka yi su, dan mu aka yi su. Na farko mu kalla su zamanto ado. Adam kuma ba wai ado ba kawai ya zo ya wuce, a suna ba da lahiya ga ido, suna ba da wani vitamin ga ido wanda ido ke amfani da shi ya samu nagarta kamar kin sha kwalli. Sannan abu na biyu, wato an yi su ne tsaro ne gare mu. Shaidanu da suke ɗauko magana su kawo a gauraya da ƙarya, a yaudare mu, a cuce mu, a mashi kuɗinmu, a rawa mu da imaninmu, an yi maganin su yanzu. Ba wanda zai jo abu daga sama ya kawo shi na yanzu. Sannan alama ce ta tahiya. Kun ga wannan duka dan mu aka yi shi, duka wannan nemomin Allah ne, kyauta ce daga Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima, duk wani alkhairi, duk wata kyauta da kika samu daga Allah ne. Madan in kin ɗauko dan albashin ki na wata guda daga Allah ne. Sai a hidda haƙƙin Allah, a kiyaye haƙƙin makwabta, a ba da ka, a yi gori, a yi abin alheri ciki, a yi komi ciki, amma dai daga Allah ne. Duk abin da ka samu, ka yi noma ka samu daga Allah ne, ni'ima ce daga Allah. Ka samu sabon sitira, ni'ima ce daga Allah. Shi yasa ma'aikin Allah ya ce a gode ma Allah. Wani ya yi shekara bai yi sitira ba, kin samu kin sitira, la'alla ma ke sati sai kin, ko wata sai kin, ko da wata sabga sai kin, a gode ma Allah. Shi yasa ma'aikin Allah ya karantar da mu, ka ce alhamdulillah alladhi kasani hadha saw min ghairi hawlin minni wala quwwa. Yabo da godiya su tabbata ga Allah da ya sitarta ni, ya bani wannan sutura ba tare da wata dabara da gare ni ba ko kuma wani ƙarhi. In dabara ce ko wani ƙarhi, wani ya hiki, wani sai ya kama ki da hannu guda ya riƙe, sai ya kwashi duk abin da zai kwasa ya sake ki, amma bai samu baki Allah ya baki. Sai ka daga wane ne? Daga Allah ne. Nemomi suna da yawa, duka so ake mu gode ma Allah, mu koma ga Allah. Godiya Allah kuma ba ga baki ba ne. Kin cikin goshi ki ce ki yi gyara ki ce alhamdulillah, ba shine godiya Allah, wannan yaban Allah ne. Godiya Allah, kin cikin koshi ki tashi ki sallah, kin cikin koshi ki tashi ki motsa ki ibada, ki kiyaye haƙoƙin ɗiya, ki tarbiyantar da su. Kina da lahiya ki ce ku taimaka makaranta, ki hidda su, ki musu wanka, ki kama hannunsu ki hidda su.
Haƙoƙin da ya rataya kanki na mijinki, haƙoƙin iyaye, duka wannan shine godiya. Mutum yana da lahiyar shi, Allah ya bashi wata kyauta, a gano cewa Allah ya bashi kyauta. Kada ya zama to kina lahiya kullum kwance kawai baki lahiya. Budurwa ta yi ini guda kwance bisa matala tun daga safe har dare, ba ki da lahiya kenan. Lahiya shine ki tashi ki shara, ki tashi ki kaza, ki tashi ki kaza, ki kyauta ma uwayenki. Kan kannan ki kama su, ki kama ma uwarki. Amma kin nike na wurin ini guda, ina lahiya take? Babu lahiya kenan. Dole sai an yi aiki, sai an motsa. Wannan kwancin ma rashin lahiya ne, rashin lahiya ne. Wanda ya saba tahiya yana motsa jikin ya ini guda wuri guda, sai jikin shi ciwo yake. Me yasa jiki ke yin kumburi? Saboda me? Saboda rashin motsa. Yanzu wani ci gaba ne aka yi na mai gina rijiya. Rashin aikin da mata ba sai yanzu shi sa rashin lahiya yayi yawa, haihuwa da kyar, saboda ba a motsa jikin, ba a tamrinin shi ba, tamrin, tadrib. Wannan motsawa ƙara buɗe jikin ne. Shi yasa matan ƙauye sai dai yunwa, in ba yunwa ba su da matsala. Ana ganin arka ne, amma sai a haihu lahiya lakum. Yanzu matsalar su guda ce yunwa, ku kuma ƙoshi ne matsalar ku. Kowa kwance yake kawai. Moto, ki aje motan ki sai yanzu ki nesa. Kullum ki karamai moto kamar biri ki haye, ke kullum bisa moto. A bari in za ta yawo nesa ƙwarai sai a tare shi, ko ana gaugawa. Amma an ana kusa a taya motsa. Wannan motsa tana da wani, a zub da gishiri, a zub da sukari, a zub da wane ne, jini ya gudana, naman da ake ci ya shiga ciki, kitse ya shiga cikin joji, a zub da shi. In mutum ya zama tari guda wahala zai, wallahi wahala zai, babu ƙawahu. Amma mutum na motsa sai ya jima jikin shi da ƙarfi. Sai da haka duk abin da Allah ya ce a yi, da Allah ya ce sai an yi aiki, akwai hikimomi da yawa. Yana iya baku haka nan kawai ya baku. Da ya ce a je a yi aikin dan a motsa ne, kar kuma rashin lafiya ta zo ta danne mutum. Sai da haka dole mu san da wannan. Allah ta'ala ka taimake mu. Allah ya ce wa atarna lahum azaba sa'ir. Bayan jiharsu da ake a nan duniya da tauraro ya kashe su ko ya lahanta wasu, wannan shedannu kenan da Allah yake jihawa. To kuma lahira mun musu tara da wata irin azaba ta sa'ira, wuta ce mai zahi wadda Allah ya tara ga kafirai masu karambani, masu san sai sun je wajen wahayi sun sauraro, sun zo sun yi ƙarya, sun samu bayan Allah shedana, su bata mutane aƙida, su bata musu dukiya, su bata zumunci, a ce wance ta miki kaza, wance ta miki kaza, ko hada kano wa kano uwanki, wance ta miki kaza ba ta san ki, kin ganta ba ta da kirki, bar garan dare kwar kuka da shi. Haka ake cewa. Allah ya sauka. To da shi shedani kullun so yake hada mutane biyu, ko mata da miji, dan uwa da dan uwa, ko da da uba, so yake ya hada. Haka kuma shedanin mutane shi ma haka ne. Tsakaninka da dan uwa da dan uwa, ko da mata da miji, ko da ɗa da mahaifi, sulhu ne tsakanin kawai aikinka. In babu sulhu to ka bari. Shiga tsakani matsala ce. Daidaitawa ake ba batawa ake ba. Wannan aikin shedan ne. Shi yasa kullum ko ruƙuya ake sai an yi hankali. Sai su ce ai wani ne yayi kaza, kuma ƙarya ce suke. Maƙaryatansu sun yi yawa. Ba duk abin da suka yi ba ko wajen ruƙuya a ce an ɗauka, ba haka ba ne. Sai su ce ya binna miki kaza wuri kaza, sai su ruga su binna. Ana zuwa sai a gan shi gashi nan. Sai a ce haka nan ne an tono shi. Gashi an gayi an ji, kuma ya ruga ya je ya aje shi dan shaidanci. Da yawa makircin sai yawa gare shi. Saboda haka sai mun shiga wato hankalinmu, sai mun koma ga shari'a. Ba ruwanki, kina neman magani ki neman magani, kin samu lafiya shikenan. Kowane ne yayi can shi da Allah. Ta Allah ba tashi ba ko? Sannan kuma ba zai yi nasara ba sai da izinin Allah. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk lokacin da mai sihiri yayi sihiri ba zai yi nasara ba ko yayi shi, sai mi? Sai abin da Allah ta'ala yi. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka kare mu, Allah ka mana kyakkyawar rayuwa, ka mana kyakkyawan makoma, Allah ka biya mu bukatunmu na alkhairi. Abin da muke neman tsare Allah ka tsare mu. Wannan kwanaki da muke cikin na watan Ramadan, musamman an shigo dab da shiga cikin kwanaki 10 na ƙarshe, rabo da kake a cikin wannan wata ya Allah na alkhairi da albarka da arziki da lahiya da zaman lahiya, Allah ta'ala ka sa da rabonmu. Allah ka samu daga cikin za a ‘yanta su zuwa gidan aljanna. Allah ta'ala ka kaddara mana alkhairi a cikin wannan shekara, a cikin wannan dare wanda kake kaddara alkhairi. Allah ta'ala ka ba mu lafiya da wadata zaman lafiya. Allah ya ba mu haɗin kai. Allah kawo sulhu tsakanin musulmi a cikin gidaje da cikin gari da cikin unguwanni. Duk wanda suke gaba ta Allah ta'ala ka shirya su. Allah ka shirya tsakaninsu. Allah ka hidda shirin daga tsakaninsu. Ko na mutum ko na jini, Allah ka yi waje da shi, ka yi daji da shi. Allah ta'ala ka daidaita halayenmu, ka daidaita al'amuranmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.